Wato in za mu faɗi gaskiya, malam, akwai kuskure a cikin maganar ka, cikin girmamawa.
Ba wai malam baya ganin laifuffukan da ake bane a ƙasa, wallahi ya sani, kuma wallahi baya tare da kuskura, wallahi baya tare da kuskura. Malam ya rufe wata ƙofa da bai so mu faɗa, amma wasu mu suna ba abin hukunci daban. Wace ƙofa ce? Malam baya so mu masu wa'azi mai fito na fito da gwamnati. Maganar shi tsada gare ta.
Zan yi magana a cikin wannan bayanan da kai, na tsinci kalma guda biyu zuwa uku in yi fashin baki a kansu. Na farko, zan yi magana akan kalmar da kace maganar malam tana da tsada, duka mun yadda. Na biyu, zan yi magana akan cewa da kai baka so, malam bai so ya buɗe wata ƙofa ne da za a dinga fito na fito da gwamnati. A sani na shine, in dai ku malam bai so ya buɗe ƙofar da talakawa da malamai za su yi fito na fito da gwamnati, to fa a namu tunanin malam bai da hujja da dalilin kuma da zai tallata mana gwamnati. Malam Sambo Rigachikun, matsayin ka malamin addini, duk wanda yake bibiyan ka ya san karara mutumin da kake yi wa kamfen shine Atiku Abubakar. In dai kuwa Atiku zai samu dama ya yi nasara a Najeriya, ya zama shine shugaban kasa, sannan ya yi abin da bai kamata ba, ka ji cewa ba za ka iya fito na fito da shi a matsayin shi na wanda ka sa al'ummar ka suka zaɓe shi, ya yi kuskure kuma ka kasa fitowa ka gaya masa. To malam, idan har ka tallata mana wani ɗan siyasa muka zaɓa da yawunka, ka zalunce mu, kuma Allah ba zai barka ba. In dai ku za ka iya mana tallan ɗan siyasa mu zaɓe shi, ya cutar da mu, ya zalunce mu, ya kasa kare rayukanmu da dukiyarmu, kuma ka ce baka goyon bayan a fito na fito da shi, baka goyon bayan malaman da suka tallata su fito su yi fito na fito da shi, idan ana neman ƙarshen zalunci, wannan shine zalunci. A magana ka na biyu, ka ce maganar Sani Yahaya Jingir tana da matuƙar muhimmanci da tasiri. In dai ka yadda maganar Malam Sani Yahaya tana da tasiri a wajen gwamnati, to ya kamata ka bashi dama ko ka taya shi ya fito ya gaya wa gwamnati cewa ana cutar da al'umma, musamman mu musulmai 'yan arewacin Najeriya, ba mu san inda muka dosa ba. Ka ce ba ka so a buɗe wata ƙofa. Malam, wace ƙofa ce kake jira a buɗe wacce ba a buɗe ta ba? Na tabbata babu wata ƙofar barna da za a buɗe da ta wuce ƙofar da za a kashe ran ɗan adam. Wani kalan kisa ne ba a mana? Na tabbata babu wata ƙofar da za a buɗe tafi yadda ake saka bom a cikin masallaci a jihar Borno da wasu yankuna. Wace ƙofa, malam, kuke tunanin za a buɗe wacce ba a buɗe ta ba? Ni dai ban san ta ba. Duk wata ƙofa ta barna a Najeriya an riga an buɗe. Ku da kuke malamai kuka fito kuka tallata mana gwamnatin nan, kullun namu tunanin da zaton da muke gare ku shine za ku fito ku yi ƙoƙarin kulla wayannan kofofin barnan da aka yi. To ka fito ka ce ba ku so a buɗe, ba za ku yi magana ba. Kana ƙoƙari ka tallata mana Atiku saboda shi kake yi, malam Sambo Rigachikun, cikin girmamawa, kowa ya sani. Amma kana bayyana mana ƙarara ko da Atiku ya karɓi ƙasa ya kasa, ba za ka iya fitowa ka kalubalance shi ba saboda baka so a buɗe ƙofar sa'in sa da gwamnati. To ku ji tsoron Allah. Akwai ran da za mu je lahira mu tsaya da mu da ku zigidir, babu kaya jikinmu, a gaban Allah subhanahu wataala. Duk abin da muka yi sai mun maimaita. Amanar da Allah ya baku sai ya tambaye ku. Damar da ya baku da ilimin da ya baku, kun karantar da shi ta hanyar da ta kamata? Malam, mu ji tsoron Allah wallahi.